Gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar ta ɗauki matakin ƙwace takardar izinin zama 'yan ƙasa ga wasu tsaffin makarraban hambararriyar gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Gwamnatin na zargin waɗannan mutane da aikata laifukan da suka haɗar da yi wa ƙasa zagon ƙasa da kuma haɗa baki da su da wato da wasu ƙasashen ƙetare kenan domin kawo ƙasar ta Nijar farmaki. Wakilin Mayamai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban rahoton.
Mutane tara da gwamnatin mulkin sojan ta kwacewa takardar izinin zama 'yan Nijar su ne Malam Rhissa Ag Boula, tsohon minista kana shugaban ƙungiyar tawayen FAL, da mambobi uku na tsohuwar hukumar kula da harkokin sadarwar hamɓarɓariyar gwamnati, wato Malam Faguyi Hamidu Abdu da Malam Amadu Ingadi Hamid da Malam Abdulkadir Muhammad mai lakabin Mai Dalili, sai kuma Malam Dauda Jibbo Tako Bakwai, tsohon darakatan fadar hamɓararren shugaban ƙasa, da Malam Musa Mumuni, mashawarci a fannin harkokin tsaro ga hamɓararren shugaban ƙasa. Akwai kuma waɗansu sojoji makusanta hamɓararren shugaban ƙasar, wato Janar Muhammadu Abutarka da Janar Ibrahim Wali Karingama da kuma Kanal Suleiman Haruna Gazobi. Kuma ƙungiyar 'yan Sando ta bakin ɗaya daga cikin shugabanninta, Malama Falmata Taya, ta yaba da wannan mataki, tana mai cewa.
Doka da oda ta yi aikinta, to ta ma daɗe da bata yi aikinta ba. Kuma wannan izina ce ga mai rabo. Kakin a zo ga haka an yi musu hannunka mai sanda. Ku bar wannan aiki, ku bar wannan hanya, ba ta arziki ba ce, ku komo a gina ƙasa tare da ku. Kuma ƙasar da kuke gama baki da waɗansu munafikai da waɗansu 'yan waje su zo su kama ta hari. Ƙasar nan ta yi muku gata, to takardar mun amshe ta. Wanda ke gida wanda ba a sani ba ma yayi kuka da kanshi. In Allah so ya amince, alƙawalin ga da shugaban ƙasa ya ɗauka sai mun kai.
Sai dai yanzu haka akwai tarin 'yan Nijar waɗanda tun bayan juyin mulki suka shiga gudun hijira, kuma gwamnatin mulkin sojan ta ba da sammacin kamo su, da amma wannan mataki bai shafe su ba ya zuwa yanzu. Akan haka ne ƙungiyar Debu Citoyen ta bakin shugabanta Malam Muhammadu Ismail ta kira a gare su da su tuba tun kafin wannan doka ta hau kansu.
An ce ana ba gawa kashi dan mai rai ya gani ya ji tsoro. Akwai da yawa waɗanda suke irin wannan aiki waɗanda wannan doka har yanzu bata shahe su ba. Kenan yana nuhin gwamnati ta ba su wani sa'a ne ko wani uzuri na su tuba su dawo su daina wannan aiki na yi ma Nijar zagon ƙasa.
To amma Malam Siraj Isa na ƙungiyar Mojen, ɗaya daga cikin 'yan Nijar da gwamnatin ke neman ruwa a jallo da amma matakin ƙwace takardar izinin ɗan ƙasar bai shafe shi ba zuwa yanzu, ya ce wannan mataki bai zai hana musu ci gaba da gwagwarmayar neman maido da Nijar akan turbar demokrasiyya ba.
Kowane lokaci Nijar, dukkan wanda ya kwaci milki da ƙarfin bindiga, to hakika sojawan sukan karya inda ba gaba, su kama wanda suke so, su tilasa ma wanda suke so da ya koma ɗan gudun hijira. A matsayin mu na wa'anda ke gwagwarmaya ta sai an dawo da tafarki na demokaradiyya, wannan abu bai iya sa mu yi ƙasa a gwiwa, sannan kuma za mu ci gaba da faɗa ma wa'annan sojawa gaskiya.
Sai dai wannan mataki mataki ne na wucin gadi wanda kotu za ta tabbatar da matsayarta a kan shi kafin aiwatar da shi ko kuma yin watsi da shi. A baya dai ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su Transparency International da Human Rights Watch sun soki lamirin wannan doka da suka ce ta saba wa ƙa'idoji da dokokin ƙasa da ƙasa. Sai da gwamnatin Nijar na cewa dokar ba ta saba wa dokokin duniya ba. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Kamar yadda muka yi bayani a farkon lamari, yau rana ce ta Juma'a, Vendredi 9 ga wata na huɗu. Watan huɗu shine Rabiu Thani na Musulunci. Hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 11 ga wata na 10, Oktobar, miladiya 2024. 'Yan uwa musulmi, kafin mu yi addu'a ga garinmu ko ga ƙasanmu ta Nijar gaba ɗaya da shugabanninmu, akwai bayanunuka guda huɗu da suka samu a cikin wannan sati. Wanda kamar yadda kullum muke addu'o'i, muke roƙon talakawan Nijar da al'ummar garin Tawa da kewaye su yi addu'a ga wannan ƙasa mai albarka, Allah ya tsare mana ita, ya kare mana ita daga sharrin masu sharri. Kuma duk lokacin da muka ji wani abu, muka ce muku za mu zo muku da shi gwargwadon fahimta, mu fahimtar da al'ummar da ba su fahimta ba, domin akwai wasu tsohi a cikin gidaje ba su kallon tele.
Suna sauraron rediyuka na, kuma ko rediyo mafi yawa rediyukan ga na ƙasashen waje, su BBC, su America, su kaza su kaza, su ko wannan rediyuka na na Turawa, awo rediyuka na na farfagandi, duk abin da alkhairi a cikin ƙasashenmu na Afirka ba su faɗi. Ana gane sai abin da asharri shi suka ƙoƙarin su faɗi, domin rediyuka na na Turawa. To in ba kallon telebijin kake yi ba ta ƙasa, kenan ba za ka san abin da ke gudana ba a cikin ƙasa. Shi yasa muka ce muku ku mai da hankalinku ga kallon talabijin na ƙasa, ma'ana Télé Sahel, tele ta Nijar, wanda yanzu saɓanin yadda kuka san Télé Sahel can baya, yanzu duk abin da za ka yi zaune babu ɓata lokaci a ciki. Alkhairi ne da ci gaban rayuwar Nijar da al'ummanta. Saboda haka ku mai da hankali game da kallon Télé Sahel. Abu na farko shine mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani shekaran jiya Allah ya taimake sa ya saye banki, Banque Islamique ta Nijar gaba ɗaya kaf. An zuba kuɗi an saye ta, yanzu ta komo mallaka ƙasar Nijar. Wadda banki na wanda an ka aza shi tun 1983, amma ba ƙarƙashin Nijar take ba. Yanzu Nijar ta zamanto tana da banki na kanta, mallaka kanta, shine Banque Islamique.
Nata ne.
Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani tare da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP sun zuba maƙudan kuɗi sun saye wannan banki. Duk inda ka gane shi a cikin Nijar, Tawa, ina ina, to yanzu ya zama mallakan Nijar.
Naku na.
Wannan shine ci gaba da aka ƙara samu a cikin waɗannan kwanunuka. Na biyu, jiya 10 ga wata na Oktobar an tadda aiki na usine aka kafa. Usine kitta an kafa tana yankin Tilaberi. Jiya aka buɗe aiki. Kuma za a kwashi 'yan ƙasa domin gudanar da wannan aiki. Usine ce ta ƙarhe, fer à béton, wannan waya wadda ake yin béton, ake ƙarhuwa, ake gina da sarwansu. To wannan usine an kafa tana dai waɗannan ayyuka. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani tare da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP sun yi ƙoƙari an kafa wannan usine. Za mu kasance muna da ƙarhe namu na kanmu a cikin Nijar, ba sai mun tafi wani wuri sayan waya ta gina ba da makamantansu. Wannan shine ci gaba wanda aka samu na biyu, jiya jiya aka kafa wannan aiki. Na uku, akwai usine ta sikir, wato da aka kafa ita ma yankin Dosso wajen Junju. Ita ma wannan usine an kafa ta ne saboda yin siga. Ya zamanto Nijar tana da nata usine, kamfaninta wanda ke yin siga a cikin ƙasa, wanda 'yan ƙasa za su shiga su yi aiki, kuma ƙasa ta amfana da waɗannan abubuwa. To wannan ci gaba guda uku shine wanda aka yi a cikin watan nan. Allah ya ƙara taimakon mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani.
Amin.
Allah ya taimaki Majalisar Ceton Ƙasa CNSP da mambobin CNSP gaba ɗaya da waɗanda suke ba da shawarwari na alkhairi domin gudanar da ƙasar Nijar a cikin al'amurra masu amfani.
Amin. Amin.
Wannan wa shi ne abin da kullum kuke ta yi, addu'o'in da kuke yi na alkhairi ga wannan jagoranci mai albarka, shine yasa ko da wani lokaci sai a ga abu yana ta yin kyau. Yaushe marabin karkaji sun ce ba a ga aikin da an kai ba? Ai kaga sun barci haka nan.
Sun yi shiru.
Sun yi shiru saboda ayyukan da aka na ana yi su ba su taɓa yin su ba a madasan Nijar kaf. Kaga ashe ƙarya ta ƙare ma buddari sai tusa an kaci. Ruwa ya ƙare ma ɗan kada kenan. Da haka sun koma ganga su yi tagumi. Yanzu ma Allah kan shi ma takaici shi ka ba su. Allah kan shi takaici shi ka ba su. Saboda mi? Saboda mi Allah ya yi ruwa har an kai abinci. Ai inda an zamna da yunwa mu ga da za a kasancewa. Har haka suka guri a cikin rayukansu. Allah kan shi yanzu su waɗannan miyagun 'yan siyasa takaici shi ka ba su.
Bai daidai.
Bai daidai ba, saboda mi an kai kaza, an kai kaza, abubuwa sun kai kyawu. Saboda babu yiwuwa yanzu Nijar.
Tuna ba ita suka ta soki burutsu da ita ba. Ta zo babu. Allah ya ka shekara mai albarka wadda aka yi shekaru aru aru ba a taɓa samu ba.
Allahu akbar.
Ga abinci mai albarka, ga shinkafa, ga dawa, ga hatsi, ga kaza, ga kaza, ana na ana ta noman shinkafa. To na magana yiwuwa.
Allah.
Kuma ga ayyuka nan na alkhairi ana ta yi. Saboda ka ga 'yan siyasa yanzu sun koma ganga su yi tagumi. Ku ku ba su takaici, Allah shi ba su takaici, kowa takaici shi ka ba su. Saboda me an kai haka? Eh, in ka ce baka raida ba kamar abu bai maka ba kenan. Kuma babu radda za su taɓa raida saboda ba cikakkun musulmi ne ba. Babu rana wadda za su cewa sun raida ababu. To Allah ya tsare mu na imanin mu.
Amin.
Na huɗu, kwanan baya in ba ku manta ba an sanya doka ta duk wanda ke katsalandan game da al'amuran ƙasar Nijar. Yana shishigi game da al'amarin Nijar ko ba da rahotannin ne da labarukan ƙasar Nijar ga 'yan ta'adda ko ga Turawa ko ga mutanen gada waje suna ƙirƙira ma Nijar makirci irin su marasa dalili da sarwansu. To an tabbatar shugaban ƙasa ya sayi doka za a kansale nationality ka, za a karkare ka daga zama ɗan Nijar.
Na'am.
To wannan doka ta fara aiki a jiya. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya sayi hannu akan takardu guda tara na 'yan Nijar kin da 'yan ta'addana suna ta'addancin Nijar. An soke nationality su, ba su ba Nijar.
Sun hita.
An hidda su, an karkare su daga cikin Nijar. Da haka duk duniya da za su zamna ba su zama da sunan su 'yan Nijar.
Na'am.
Cikin taran nan akwai marasa dalili Muhammadu Abdulkader.
Na'am.
An gane ko? Sa'an nan akwai Rhissa Ag Boula.
Biyu.
Wayan ga su abbi, amma su tara suke, suna da yawa. Wajen su tara aka sanya hannu an kansale takardunsu na zaman Nijar. Wannan tsari yayi, kuma Allah ma maɗaukakin sarki haka ya ce. Allah da kai ne kaka ce a cikin Alƙur'ani: inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan, ya ce ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi.
Na'am.
Allah ya ce sakamakon waɗanda suke zalunta Allah, suke yaƙin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wa yas'auna fil ardi fasadan, suka shiga a cikin ƙasa suna taɓarna, suna kashe bayan Allah da suna amsar zakka da kaza da kaza, ay yuqattalu, a kashe su in an kama su, aw yusallabu, ko a tsere su a tadda icce tsaye a soke mutum shikenan kawai, a bar shi ga rana hashi hashi bushe, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a kace hannun dama a kace ƙahon hauni, in ji Allah fa. Sai ce kuma aw yunfu min al-ardi, ko ku ƙyale su ku kore su daga zama 'yan ƙasa. Ashe kakka dibi wani sabon tsari na addini ya zo da haka nan. In ta'addancin kai kai ta'addanci ga ƙasa, tana iya ta kore ka ta ce shikenan ta karkare ka daga zaman ɗan ƙasa.
Na'am.
Ba sabon abu na ba, ba sabon abu na ba. Saboda haka Allah ya taimake su.
Amin.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya muna jagora.